Ka taɓa samun sharifi mushriki ba. Za ka iya samun sharifi lalatacce, amma ba jinin Fadima ba wallahi. Ku bambance karatu. Za ku iya ganin sharifi ya zo muku ne ya tankwashe kafa, ya ce shi kaza za a raka mai kullum da madarar yogurt, shi ba zai ci abincin ku ba, saboda haka shi ba ma zai shigo garin ku ba sai kun tanaji 100,000 kaza, kamar ɗan kidnapping malam. Ka iya samu, amma ba jinin Fadima ba wallahi, ba jinin Fadima ba. Dan sharifan akwai Ali Aqilu, su ma sharifai ne. Akwai Ali Abbas, su ma sharifai ne. Akwai Ali Salman al-Farisi, su ma sharifai ne. Akwai Ali Hamza, su ma sharifai ne. Akwai Ali Ja'far, su ma sharifai ne. Akwai Ali Ali wanda ba Fadima ta haifa ba. Ina magana akan wanda suka fito ta Fadima, ba za ka same su haka ba, ba za ka taɓa samun su haka ba. Allah ya tafiyar da ƙazanta a cikin zuriyar manzon Allah gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi sallam, ba sai ya roƙa ba. Allah ka sanya min kalma ta gaskiya a ƙarshen rayuwata, ya Allah ka sanya min kalma ta gaskiya. Mece ce ita? Ita ce kalimatu shahada. Shi ko manzo Allah sai Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka. Shahadan ma da Ibrahim ke so ya cika da ita, sai ta hada da sunanka. Sai ya ce la ilaha illallah, sannan ya ce Muhammadur Rasul. Shi sunan Annabi Muhammadu. Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta, yana tafiya, kafin ya faɗa wuta Jibril sai ya zo ya tafe shi. Sai ya ce alaka haja ya Ibrahim, kana da buƙata, kana da buƙata na ya Ibrahim? Sai ya ce ilaika la, kai dai ban neman buƙatar ka. Sai ce min Allah, to ka roki Allah mana. Sai ce ya alama bi hali, ya san halin da nake ciki. Hasbi Allah, Allah ya isa min, hasbi Allah. Sai addu'a din, sai ce hasbi Allah, ya ce hasbi Allah. Shi ko manzon Allah bai roƙa ba, aka ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man tabaka minal mu'minina. Ya kai wannan babban annabi, Allah ya riga ya isa maka. Ibrahim sai da ya roƙa, shi ko aka ce hasbuka, shi ko ya ce hasbiya. Matsayin ɗaya ne jama'a? Ba fa ɗaya ba ne, ba fa ɗaya ba ne. Manzo Allah ne fa yana sallah, ya yi hijira ya koma Madina, yana cikin masjidil Qiblataini, yana sallah, yana kallon Baitul Maqdis, yana kallon Baitul Maqdis. Da ba Ka'aba yake kallo yake yin sallah ba. Yana cikin sallah sai manzon Allah sai ya faɗo a cikin ransa, sai ya raya a cikin zuciyarsa, ba bai furta ba, sai ce ina ma Allah ya mayar min da kibla na Ka'aba inda Annabi Ibrahim ya kalla. Allah ya ce to ai na kan ko za a yi wallahi. Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah ya ce to ai ko na kan za a yi ko an fasa nawan. Allah ba Baitul Maqdis ya ce a kalla ba, annabi na rayawa Ka'aba. Allah ya ce to na ga juyawan idanka da ka kalli saman nan, na gani ya Rasulullahi, kuma na ga abin da zuciyarka ke ba da labari. Da sannu zan juyar da kai ka kalli kiblar da ka yarda da ita kake so. Allah ya ce ma yanzu ba sai azima ba, fa walli wajhika, yanzu juya fuskar naka kalli Ka'aban. Da ya kalli nan, ya dawo kuma ya kalli nan. Yanzu shi na ke cewa masjidul qiblataini, masallacin da an kalli nan an kalli nan, kibla biyu ce a cikin ta, kuma duka sallan yayi. Shi manzon Allah ba fa sai ya roƙa Allah kimar ba. Annabi Nuhu da ya ji azaban mutanensa, ba daga hannu ya addu'a ba, ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Allah kar ka bar kafin wani kafiri a doron ƙasa ka shafe shi. Allah ba su ba, har gidajensu ko mai gidan ma suka yi oho, amma shi Nuhu ya yi jushi, ya ce gaba ɗaya a banki har gidajen gaba ɗaya. To shi ko ga manzon Allah ya fito Ɗa'ifa sun jefe shi, bai roƙa ba, Allah ya turo mala'ika, ya Rasulullah, ya kake so a yi da Ka'aba da mutanen cikin ta Makkan gaba ɗaya, ya kake so a yi da ita? Ɗa'ifar ya kake so a yi da ita? Ga mala'ikan duwatsu nan, in ka ce a yi ruwan dutse a Makka, Makka ta tashi aiki, ko ƙwaro ba zai fita ba yau. Ɗa'ifa in ka ce a yi ruwan dutse yau ɗin nan, ba wanda zai fita Ɗa'ifa, duka za a shafe su a duniya. Manzo Allah ya ce wa inni la arju an yakhruja min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushrik bihi shay'a. A ka ai Nuhu na cewa ai shi ko annabi rahmatul lil alamin.